Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yau shekara guda kenan cif-cif da barkewar annobar lamurjan nan da aka fi sani da ɗan tsami a nan Kano, wanda ya tayar da hankalin Kanawa. Filin Inda Ranka ya sake duba batun na leman ɗan tsami duba da shigowar watan azumin Ramadan, tare da kai ziyara kasuwanni don ganin shin ya lamarin yake a daidai wannan lokaci. Wata budurwa ta ayyana ƙudurinta na neman miji ruwa a jallo, to amma dai ta ce mijin i zamanto wanda ya jima bai aure ba, gwari-gwari dai ta zuru. Muna nan tafa da fanninmu na rayuwar amare a Ramadan. Sai kuma mu duba fanninmu na nasihohi mai lakabin gare ki ‘yar uwa musulma. Muna kuma fatan karkare shirin da saƙonnin ra'ayoyinku insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da fatan kun sha ruwa lafiya. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shekara guda kenan cif cif da faruwar annobar lemon ɗan tsami wadda ta tayar da hankalin Kanawa baki ɗaya, wadda ake zargin wasu gurɓatattun 'yan kasuwa a nan Kano sun yi amfani da gishirin ƙunshi a matsayin ɗan tsami da jama'a ke amfani da shi, suna sanyawa a kunu ko lamurje ko kuma tsimi ko zoɓa rodo domin dai sanyaya makoshi a lokacin buɗe baki. A wancan lokaci dai mutane da dama sun sha wahala, musamman ma waɗanda suka dirki ɗan tsami, domin kuwa ya haifar musu da tarin cututtuka, musamman ma irin su fitsarin jini da kuma sauyawa ido zuwa rawaya da ma sauran tarin matsaloli. A wancan lokaci dai tarin mutane ne suka shiga matsala ta rashin lafiya, wasu ma an ce koda su ta taɓu, sannan kuma wasu an ce sun riga mu gidan gaskiya. Har ma a wancan lokaci gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin Baffa Babba Ɗan Agundi da ke zagaye kasuwannin Kano domin dai gano inda matsalar take. Har ma a wancan lokaci aka gano wasu mutane da aka ce su ne suka shigo da wancan gishirin ƙunshi, suka kuma ayyana shi a matsayin ɗan tsami, mutane suka riƙa sha suna galabaita. Filin Inda Ranka ya kai ziyara zuwa kasuwannin Kano, musamman ma kasuwar nan da ake hada-hadan lemo da ma shi kansa ɗan tsami. Wakiliyar Zinira ita ta kai ziyara wannan kasuwa, ta mazanta da masu sana'ar sayar da lemo, wanda suka gaya mata cewar a bana babu waccan matsala ta ɗan tsami, kuma lemuka masu kyau ne suke yawo a kasuwa.
Sunana Auwalu Nagarta Fulebo. Alhamdulillahi, sana'ar Fulebo bana sai mu yi wa Allah godiya. Abubuwan da ya faru a baya, to bana alhamdulillahi babu irin wannan insha Allah. Kuma jama'a duk sun dawo akan shan lemo gaba ɗaya. Dan kusan kaso 70 cikin 100 duk suna siyan lemon nan, kuma yanzu babu tsangwama. Kuma duk wanda zai sayi lemo ɗin nan yana duba ya gani, ya ga expiring date ɗinsa.
Bara dai mun samu matsalar dan tsami, amma wannan shekara alhamdulillah kayan ma an sake gyara su, sun ƙara inganta akan ma shekarun baya.
Sannan kuma wakiliyar tamu ta ci karo da waɗanda suka zo siyan lemo. Su ma dai sun ce bana lafiya kalau ake zaune sai hamdala.
A matsayina na mai yin lemu, lemu yana tafiya ba matsala ko ɗaya. Tun na fi shekara 30 ina yin harkar lemu, ba ban taɓa samun matsala ko ƙwaya ɗaya ba. Banda dai lokacin da aka yi magana ɗan tsamu ɗin nan, shine dai aka samu wannan matsala, amma yanzu gaskiya babu wata matsala a game da lemu ko ɗaya wallahi.
Gaskiya dai ba a samun expire a ciki. Ɗan tsamu ne na je na siyo, za mu yi kunu da shi. Eh, ana yin kunun tsamiya da shi.
Muhammad Samba Ilyasu, daraktar gudanarwa ne a hukumar kare haƙƙin mai saye da mai sayarwa ta jihar Kano, wato Kano State Consumer Protection Council, ya ce dama duk lokacin azumi irin wannan sukan ƙara zage dantse wajen bibiyar kasuwanni domin dai kama gurɓatattun kayayyakin lemu waɗanda ake shigowa da su kasuwanni ake kuma hada-hadarsa irin wannan lokaci.
Idan aka yi shiga watan azumi, to kuma a lokacin wasu ɓata gari suka fi amfani da wannan dama wurin shigo da wasu kaya da suka zama expired, wanda illa ne ga bil'adama, particularly abin da ya shafi lafiya. To kuma mutuka shi ne muke yaƙi da irin wa'annan kayayyaki, kuma alhamdulillah Allah yana ba mu nasara.
A yanzu haka dai tuni hukumar gudanarwar kasuwar Muhammad Abubakar Rimi ƙarƙashin MD na wannan kasuwa, wato Alhaji Uba Zubairu ya kasai, ya ce a bana ba za su zuba ido a ci mutuncin al'umma ta hanyar siyan musu da kayayyaki gurɓatattu ba.
Tun kafin azumi da wata 1 zuwa 2 muke shirye-shirye da ma'aikatan consumer akan wannan abubuwan da ake shigowa da su, kamar abin juice na sha wanda ya expiring, kuma consumer suna nan sun zuba ido akan duk irin wannan abubuwa. Kuma game da kaya mai tsada, ya kamata mu kiyaye Allah, mu kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sauƙaƙa wa ƴan uwanmu inda ake cikin wannan ƙarni na wannan rayuwa da muke ciki.
To filin Inda Ranka dai zai dasa wakafi a nan. Idan Allah ya kai mu a sati mai kamawa, za mu ƙara bibiyar kasuwannin don ganin cewar an yi wasa lafiya, ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya. To wannan kenan, da fatan jama'a za a riƙa kiyayewa wajen shan lemo don tabbatar da cewar bashi da matsala. Yanzu kuma sai batun tambihi da muke kawo mai sauraro a irin wannan lokaci na watan azumin Ramadana, wanda muke jiyo shi daga bakin malamai magada annabawa. A wannan lokaci dai filin Inda Ranka ya sake tuntubar Malam Ali Dan Abba, wanda ya bayani kan mutanen da azumi ya sauka daga kansu.
Cikin uzuri na shari'a da aka fitar, to lallai azumi yau ya hukan kowa in dai mutum musulmi ne, domin kafiri baya cikin lissafi, wanda yake mahaukaci baya cikin lissafi, sannan sai wanda ya balaga, yaro baya cikin lissafi, matafiyi baya cikin lissafi, mara lafiya baya cikin lissafi. Idan akwai larura wadda za ta hana, za ta sa mutum ya galabaita ko ma ta ya mutu, to wannan baya cikin lissafi, don haka an halatta masa zai ci abinci. Mata kamar wadda take cikin jinin al'ada, to ita ma ba ta cikin lissafi har sai ta gama ta yi wanka. Haka wadda take shayarwa, to ita ma ba ta cikin lissafi. Duk waɗannan saboda haka za su bari sai bayan sallah.
Malam Dan Abba kenan, sai kuma a tara a mako mai zuwa don jin wani tambihi daga bakin malamai magada annabawa. Yanzu kuma sai batun rayuwar amare a cikin watan azumin Ramadana tare da wakiliyarmu Firdausu Yusuf Sharif daga gidan rediyon Freedom na Kaduna.
Sunana Nafisa, na yi murna matuƙa sosai. To ni dai amarya ce wanda ban daɗe ba, ban ƙarasa 2 months ba ma. Wannan shine karo na farko da zan fara yi azumi a ɗakin mijina. Yau first Ramadan kenan. Gaskiya yanayin aiki da sauransu is not easy. A gida ma tsakani da Allah akwai bambanci sosai, kuma gaskiya zan kasance mai gama aiki komai da wuri da sauran, sabida kada mai gidana ya dawo ban gama aiki ba. In yi tsatsaf, in yi clearing ɗin komai saboda ya dawo ya tadda ni ni kaina tsaf. Yanzu haka na fara ayyukana sabida in samu in gama, mijina zai dawo da wuri, zai sha ruwa a gida saboda ya zo ya samu na gama mai abinci.
An gaida Firdausu Yusuf Sharif. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama don jin batunmu nan nasihohi mai lakabin Gare Ki 'Yar Uwa Musulma, tare da Malama Zainab Jafar Mahmud Adam.
Hadisinmu na yau hadisi ne da aka karɓo shi daga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, inda take cewa wata rana wata mata ta zo bara a gurinta, bata samu Nana Aisha radiyallahu anha tana da wani abu a gurinta ba face dabino guda ɗaya. Nana Aisha ta ci gaba da cewa sai na bata wannan dabino, sai ta raba wannan dabino ga 'ya'yayanta guda biyu mata wanda ta zo tare da su, sai ta tashi ta tafi. Nana Aisha ta ci gaba da cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo, sai ta ba shi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da wannan halitta ta 'ya'ya mata ya kyautata musu, to za su kasance mishi kariya ne daga wutar ranar gobe kiyama. A cikin wannan hadisi akwai abubuwa da dama na abin lura da fa'ida da 'yan uwa musulmi mata za mu fita da shi. Fa'ida ta farko shine kwaɗaituwan Nana Aisha akan abin da ya shafi sadaka. Duk da gashi ba a same ta tana da wani abu ba mai yawa face dabino guda ɗaya, amma ta ɗauka ta ba da sadakar shi saboda sani na irin falalar da sadaka take a tattare da shi. Sai mu fahimci falala wadda kyautata wa 'ya'ya mata take da shi ta musamman, da haƙuri akan tarbiyyarsu da kula da su, da cewa duk wanda ya aikata haka, duk wanda ya ƙoƙari ya jajirce akan haka, to kamar yana ginawa kansa wata kariya ne ta musamman daga wuta cikin rahamar Allah madaukakin sarki. Ƙarara a cikin wannan hadisi za mu fahimci tausayi da jin kai da rahama wanda uwa take da shi ga 'ya'yayanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To an gaida Malama Zainab, Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai labarin wata matashiya wacce ta shigo tare da bayyana kudurinta Na neman auren miji na neman aure ruwa a jallo. Amma dai ta faɗi sharuɗanta, domin kuwa ta ce tana son miji ne wanda ya jima bai aure ba, wato tuzuru kenan. Wakilinmu Abdulkadir Yusuf Gwarzo yana da ci gaban labari.
Matashiyar tsaleliyar budurwar son kowa ƙin wanda ya rasa, ta ce ta kai kanta masallacin Usman bin Affan ne da ke Gadon Ƙaya da zimmar ba da sanarwar irin mijin da take so ta rayu da shi, inda ta ce ta fi son saurayin da ya daɗe bai yi aure ba, wato dai gwari-gwari dai tuzuru. Domin kuwa a cewar matashiyar budurwar, wanda ya daɗe bai yi aure ba sun fi riƙon aure da inganci.
Shine mutuncin kaina, shine zan yi in kare kaina. Na fi son namijin da ya daɗe bai yi aure ba, saurayi, eh, kamar tuzuru. Amma shekara ta 16. Kawai dai na fi son wanda ya daɗe bai yi aure ba ne. Iyayena sun yadda, mahaifina ba shi da matsala haka, mahaifiyata ma haka, yayyena ma kuma haka.
Da yake matashiyar ba ita kaɗai take yawon neman mijin da za ta aura ba, har da rakiyar 'yar uwa gare ta kuma yaya, ta ce bayan barinsu masallacin ne sai suka ga dacewar su garzayo filin Inda Ranka domin ba da sanarwar irin saurayin da 'yar uwar tata take nema, ko Allah zai sa a dace.
Gaskiya mun je a layin mu gurin wani mai dalili, shi ma ba a dace ba. Sai mun zo kuma nan masallacin Gadon Ƙaya, nan ma dai an ce mu ɗan dakata mu jira. Ai akwai wata yayin mu da aka taɓa haɗa auren zumunci, ina jin saura sati ɗaya biki ya wargaje, shi yasa ma babanmu ya ce ya daina auren zumunci.
To ko shin ya halatta budurwa ta nemi aurenta da kanta a mahanga ta addinin Musulunci? To gwagwaren Inda Ranka, sai a mika tayi ko Allah zai sa a dace.
To an ga da ɗan mutanen Gwarzo, Allah kuma ya sa neman rabo ne. Su kuwa wasu ma'aikatan wucin gadi da hukumar ƙidaya ta ƙasa ta ɗebe su domin dai horar da ma'aikata a matakin jihohi, wato a matakin jihohin Kano da Kaduna da Jigawa da ma Katsina, sun shigo domin bibiyar haƙoƙinsu wanda aka saba basu. Matasan dai sun ce an bawa dukkanin waɗanda suka yi aiki da su, to amma dai su nasu halin ya halawu yana neman makalewa. Haka ne sanya waɗannan matasa suka shigo tare da kiran mai girma gwamnan Kano da sauran masu faɗa aji kan su taimaka musu wajen ganin haƙoƙin nasu ya fito. Wakilin Musunusi Shu'aibu Musa shine ya zanta da waɗannan matasa.
Mun yi aikin NPC na zonal level tun Disamba. Za a biya mu 250,000 kuɗin transport fee da allowance ɗin. So an biya mu 50,000, har yanzu ba a biya mu ba, kuma yawanci an biya wasu.
Muna nan mun kai wajen mu 80 da wani abu a cikin mutum 600, an biya sama da 500 da wani abu. Shine muke roƙo dan Allah dan Annabi, wanda yake da sa hannu akan abin nan, dan Allah taimaka a biya mu haƙoƙinmu.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya tuntubi hukumar ƙidaya ta ƙasa, amma dai sun ce suna nan suna bincike kan batun. To wannan kenan. Kamar yadda ta saba, gidauniyar tallafin abinci ta BUA ta fara tallafin kayan abinci wanda take zagayawa zuwa ƙananan hukumomi daban-daban a nan Kano domin dai sauke kafaken alkhairi, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi. A yau dai gidauniyar ta fara rabon kayan abincinta ne. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana cikin tawagar, ga kuma rahoton unguwannin da suka fara kai wannan kayan tallafi.
Gidauniyar tallafin abincin BUA ta fara unguwannin Kurmawa da Yakasai da kuma unguwar Kan Karofi, inda ake shiga gida-gida ana bayar da kayan abincin wanda ya haɗar da shinkafa da taliya da mai da sukari da kuma gero. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da samun tallafin sun yi bayyana farin cikinsu tare da yin godiya da kuma yi wa mamallakin wannan kamfani na BUA, Abdulsamad Isyaku Rabiu, addu'a ta fatan alheri.
An kawo mana shinkafa, gero da sukari da taliya rabin katan da mai. Wallahi mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Tun kan a zo dama ana ta lissafi. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Duk shekara kowane gida ana biya.
Alhamdulillahi, wannan tallafi muna samun sa. Shekarar mu ta huɗu kenan Allah yana kawo mana jirgin BUA. Me yi dan Allah kenan, wanda ya san mabukata. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yaukaka arzikinsa, Allah ya ji kan iyayensa, ya sa aljanna ce makonan masa, shi kuma Allah ya ƙara buɗa masa, Allah ya ƙara yaukaka arzikinsa.
To Allah isa an fara a sa'a. Allah kuma ya saka wa BUA da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Kafin mu karkare, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗan ƙanƙanin yaro ɗan watanni 9 a duniya mai suna Abdul Usman, wanda aka haife shi da irin ƙaton kan nan da ruwa a ciki. Iyayensa dai sun shigo da takardar Abdul Usman inda suke neman a taimaka masa da kuɗi naira 60,000 a matsayin kuɗin da za a fara masa aiki na zuƙe masa wannan ruwa a asibitin ƙananan yara na Khalifa Isyaku Rabiu da ke unguwar Zoo Road a nan Kano. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar Mustapha Musa, shi ma dai wani matashi ne da ya gamu da lalura ta mafitsara, inda yake neman bayan Allah a taimaka masa da naira 90,000 a matsayin kuɗin da za a bashi kulawa a asibitin kula da mafitsara na Abubakar Imam Urology da ke nan Kano. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka gaba ɗaya.
Duka daga kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗaga aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi, sai Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Abraman Hamisu na Madina da taimakon Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya, fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin summa amin.